Yaushe, yaya za ta fita, waɗanne irin kaya za ta sa, yaushe za ta dawo, ta me za ta dawo. Duk mijin da baya kishinki haka, tabbas baya ƙaunarki. Ina fatan an gane wannan, jama'a. Abin da muke bayani a kai, in ba ku manta ba, muna bayyana irin yadda kishi yake ko har muka kai ga waɗannan bayanai. Wallahul musta'an. Na'am, wa alaikum salam. Na'am, eh, na zuwa, wanne zai tambaya? Eh, na'am, eh, na'am, na'am, eh, hujja da su, eh. Sai in tafsiri ne ake yi. A in dai wa'azi ne ake yi, kowane iri, na ƙasa ko na mako, babu maganar rerawa, domin ihtijaji ne. Amma in malamin da zai wa'azin ayoyi ne ga su ya shiryo su zai yi tafsirinsu, to sai a samu wanda zai rinka jan baki, shi kuma yana fassara su. Amma yana wa'azi ne akan kaza, ya jawo waccan aya cikin Suratul Nur, ya jawo waccan aya cikin Suratul Takwir, ya jawo waccan cikin Suratul Kahf, wannan kafa hujja ne, babu rerawa. Muna magana ne dangane da kishi, kamar yadda ne bayani, jama'a. Na ce sai wani saurayi Annabi ya tura shi gida, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, ya je sai ga amaryar shi ta fito. Da ta fito sai ya ɗaga takobi zai datse ta. Sai ta ce, "A'a, saurara, shiga ka ga abin da ya koro ni." Yana shiga sai ga katon maciji ya fasa kai. Sai ya ɗaga takobin nan nashi sai ya sare shi. Yana sare shi, shi ma sai ya faɗi matacce. Aka zo a gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai Annabi ya ce, "Subhanallah." Ya ce, "Na manta ban faɗakar da ku ba, mun yi baƙin aljanu a garin nan. Don haka duk wanda ya ga wani maciji a cikin gida ko gona, kada ya gaggawa kashe shi sai ya gargaɗe shi karo uku." Ma'ana, ka gan shi a ɗakinka, sai ka ce, "Bawan Allah, kana tsoratar da mu, ba mu son ganin ka anan, fita ka ba mu guri." Idan aljani ne, to yana jin ka, kuma in ba taurin kai ne da girman kai ba, zai fita. Idan ko maciji ne, dabba, ba aljani ba, bai ji abin da ka faɗi ba, don haka zai zaman shi. Gobe in ka zo za ka same shi, jibi in ka zo za ka same shi. To a na ukun kai mai gargaɗi, sai ka ambaci sunan Allah, bismillah, sai ka kashe shi. Idan aljani ne ya yi taurin kai har ya zauna karo na uku, idan Allah ya ba shi nasara, sai ya marmaza, sai ya rikida, sai ya ɓuya, sai ya gudu, baka same shi ba. Idan Allah ya baka nasara a kan shi, kai kuma ka datse shi, to ‘yan uwan shi da ke kewaye a wurin ba za su iya maka komai ba. Al'imamu Abdullahi Shubli, malamin da ya rubuta littafi kamar shekara 700 da ta gabata yana tarihin aljanu, ya sa ma littafin Akamul Murjan fi Ahkamil Jan. Da ainihin Al'imamu Suyuti da ya rubuta nashi wajen shekara 500 ya sa mishi Laqatul Murjan fi Lata'ifi Ahkamil Jan. Suka bayyana cewa abin da yake faruwa, su aljanu 'ya'yan dangi ne, ba sa tafiya mutum guda, duk inda suke tafiya gayya suke. Don haka idan aka kar ɗaya, sai sauran su marmaza nan take sai su kashe wanda ya kashe wannan ɗayan. Shi yasa so da dama da zarar ka kashe maciji, idan ba maciji ba ne, kana kashe shi sai ku faɗi tare, saboda kana buge shi ‘yan uwan shi za su buge ka. To amma makari akan haka shine ambatan sunan Allah. Maciji ka gani za ka kashe, ka ce bismillah. Tsaka ka gani za ka kashe, ka ce bismillah. A'a, wani ƙwaro ne za ka kashe shi, ka ce bismillah, domin aljanu suna rikida kaf. To dalilin wannan bayani, kar ku manta muna wa'azi ne dangane da matsalar kisan kai. Na ce hatta kisan aljanu bai halatta ba sai in kana da dalili a kai. Haka ƙwari, ƙwaro ba a kashe ƙwaro sai inda dalili. Idan da dalili to za ka kashe shi, amma kuma hanyar kashe shi ita ma tana da ƙa'ida. Ita ce, ƙwaro ne cinnaka ko gwano ko sauro, to kaga a nan wannan ya halatta ka kashe. Me yasa? Saboda suna cutarwa. To amma in ka zo cutarwa, kar kai musu kisa kai tsaye da wuta. Saboda wata rana, kamar yadda Bukhari ya ruwaito, wani annabi cikin annabawa ya zauna yana hutawa jikin wata bishiya, sai wani cinnaka ya zo ya cije shi.
Da ya tashi sai ya dubi dukkanin wannan ƙungiya ta cinnakun, sai barbaɗa musu kalanzir haka, sai ya cinna musu ashana, sai suka ƙone. Sai Allah ya mishi wahayi, ya ce mishi, me yasa wannan ƙwaya ɗaya da ta cije shi, me yasa ba ita kaɗai ya kashe ba? Sannan kuma me yasa in zai kashe su ya kashe su da wuta?